من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، صلى الله على النبي الكريم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya ba mu isasshen lafiya da isasshen dama don mu ci gaba da gabatar da karatuka a nan Darul Hadith Salafiyya, wadda adda masauki ko wurin zama cikin gari na Bodinga. Shi gaba da karatun littafin Musifatu Salatun Nabi, littafin da Fadilatu Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymin ya wallafa, rahmatullahi ta'ala alai. Za mu tashi feji na 13, mata wa aina furidati salatu, alfaslu thani. To mun fara babin, amma dai kasantuwar ƙarancin lokaci ba mu samu daman ƙarasa shi ba. To malam ya kawo mahi girma da mahi muhimmanci na sallah, inda ya kawo abubuwan da ya kamata a ce mutum ya bi, hanyoyin da ya kamata a ce mutum ya bi don ya gyara ibadar shi. To malam ya kawo mata wa aina furidat as-sala, yaushe kuma a ina aka wajabtar da sallah. To malam ya ce furidat salawatul khamsi qabla al-hijrati laylatal mi'raj, ay fi lailati allati usriya fiha bi rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam ila bait al-maqdis ثم عرج به إلى السماء، وكان ذلك قبل الهجرة بسنة واحدة، وقيل ب3 سنوات، وقيل ب5 سنوات. To malam babin da ya kafa na biyu don ya kawo ma mahi muhimmanci da girman sallah, ka san irin darajar da gare ta, da irin kimar da gare ta, da irin girman da gare ta, da kuma irin darajar da gare ta ga addinin musulunci. Shi sa malam da ya kawo ta sai ya kawo ta, ya kawo farilla da muhimmancinta da wada aka ɗauko ta, shine malam ya fara da shi wannan babin. To malam ce furidatu salawatul khamsi qabla al-hijrati lailatal mi'raj, an wajabtar da sallah, salloli guda biyar kafin a hijira, daren da aka yi mi'raji da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Abinda za ku gane nan, kowace ibada ga musulunci wahayinta aka yi, amma sallah ce kaɗai wadda aka ɗauki manzo Allah tun daga wurin da yake har aka tafi da shi zuwa wurin da Allah subhanahu wa ta'ala yake, sannan aka wajabtar da sallah, aka ba shi sallah. Shi sa malamai suka ce duk wanda ya bar sallah amidan, yana sane, faqad kafara, sallah ƙwara guda. Ɓangare na biyu suka ce duk wanda ya bar sallah bai yi ta lokacinta ba, da gangan ya bar ta har ta fita, suka ce faqad kafara. Duk sahabbai sun tafi kan wannan ijma'an, ijma'al ulama, ijma'al ulama sun tafi, duk sahabbai, ba sahabin da ya fita kan wannan matsalan, dan babu abin da sahabbai ka gani in ka bar shi ka bar musulunci kai tsaye irin sallah. Shi za su ka raba waɗanda ka wasa da sallah gida uku: akwai qati'us sala, akwai tarikus sala, akwai sahillis sala. Su ne guda uku. To cikin ukun nan kuma babu ƙwara guda wanda adda sauƙi. Na farko, tarikus sala. Ga mahi inganci suka ce wanda a tarikus sala shine wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce faman tarakaha faqad kafar, to ya kafurta. Shi tarikus sala gaba ɗaya bai sallah, ba a mai sallar gawa, ba a ziyarar shi ko ya rashin lafiya, ba a binne shi makabartan musulmai, sannan ba a zuwa lura shi kowace kala ce. In dai har mutum baya sallah gaba ɗaya, ko aure aka bashi aka gano baya sallah, sai an tsinka auren. Sannan kafin a bashi aka bincika aka gano bai sallah, ba a bashi. In har an bashi, sai an raba auren kuma. Shine ka'idar wanda baya sallah. Sannan ba a mai sallar gawa, ba a mai wankan gawa na musulmai, sannan ba a binne shi makabartan musulmai gaba ɗaya, wanda a tariku sala.
To duk wanda baya sallah, wannan ko kwara guda kai, ka saba manhajin Ahlus Sunna wal Jama'a, kuma ka saba musulunci gaba ɗaya. Sai ku gane wannan, wanda baya sallah da yana dangantaka da kai, yana da alaka da kai, duk ka je mashi sallar gawa ko aka kashe makabartar ku, to ku kuna da laifi ranar kiyama, kuma sai Allah ya kama ku. Ba ruwan Allah da dangantakar ku. So da yawa ana wannan kuskuren, wanda baya sallah dan a gwadi ana tare, sai a mai sallar gawa, a mai wankan gawa, kuma a binne shi makabartar musulmai. Duk wanda baya sallah, ko ziyarar shi kaje, ka saba musulunci. Ijma'u salaf kaf sun tafi kan wannan mas'alan. Akwai tariku sala, shine na farko, sannan qati'us sala. Qati'us sala wanda ka yanke sallah, in yayi wannan baya wannan, shine qati na sala. Qati'us sala shi hukuncin da gare mazahib guda uku, Malikiya, Shafi'iyya, a wannan Hanabila, su sun tafi akan duk wanda ka wagga sallah bai wagga sallah. Amma banda ɓangaren Hanabila, wani ɓangare nasu sun tafi akan shi wannan kafiran murtaddan, duka ya ban musulunci. Kai buki, lalura, uzuri, sallah ba a wasa da ita. Shi yasa duk inda ka je an kawo ana ce mata farilla, tana da bambanci da wajib. To duk hukuncin da aka tashi bayarwa, duk ɗan saƙo aka aiko, amma da aka tashi ba da ita ɗauka manzo Allah da kanshi aka ɗauka ya je har wurin Allah. Ba ɗan saƙo tsakanin manzo Allah da Allah wurin wajabtar da sallah. Shi yasa duk iskancin addinan nan na duniya, ba addinin da bai yadda da ana sallah ba, sai dai dukansu kowa da irin wanda yake ganin ya kamata a yi ta ne. Sai ku fahimci inda aka yi, duk wanda a kwatsa inata, wanda ka yankewa yayi wannan baya wannan. Waɗanda suka rangwanta suka ga ya kamata a sawaka su Abu Hanifa. Abu Hanifa suka ce shi wanda a qati'us sala yusjan, za a rufe shi ne har sai ya mutu. Su kadai suka dan sawwaka, kuma ko su cewa suka in an rufe shi din tare da musgunawa har ran da ya gano ya gyara sallar shi. Amma su kuma ɓangaren Hanabila, Ahmad ibn Hanbal, su suka dan sawwaka. Dan su dan sawwakawa da suka yi, suka ce wanda qati'us sala, wanda in yi wannan baya wannan, in yi wannan baya wannan, su suka ce irin shi sai dai za a hau da shi dutse a jefo shi, ko kuma a turbuɗe shi a bar daidai kan shi a jefe shi. Su kaɗai suka ɗan, su ma suna ɗan sauƙi fa bisa ga gefen su Imam Bukhari. Shi Imam Bukhari ya ce gaba ɗaya wanda bai sallah nan dan take a cire mai kai. Shi fahimta shi kenan. Yanzu mutum lalurar buki dan ane mata aure, dan shi a ango, dan suna lalurar ƙwallo, dan za su yawo, ai ko Allah ya san muna da uzuri, haka ake cewa. Ai ko Allah ya san wannan lalurar ga ta yau kan sai mun ɗan ɗana ta, ai mun sha muna sallah ɗaya rana tsawuta, in ji Bahaushe. To kaga ku sai sahil lissala na uku, sahil lissala guda uku, qati, tarik, sahin, haka suka raba su. Sahin lissala allazina hum an salatihim sahun, wanda qati'ul lissala fawailul liwancan wanda ya ce ma me yasa ba ku sa, suka ce lam nakum minal musallin wa kunna nakhudu ma al wannan su aqati. Su kuma waɗanda at-tarik ba su yin ta gaba ɗaya qat'an, su ne waɗanda manzo Allah ce faqad kafara. Ya ka ɗauki wannan hadisin ta ɓangaren cewa ya ridda gaba ɗaya. Su kuma sahin allazina hum an salatihim sahun, Ibn Abbas ya ce fawailul lil musallin, wailun wani wuri ne wanda a cikin wuta, alal aƙalla ya ce duk wuni sai ya nemi tsari daga wannan, ita wuta sai ta nemi tsari daga wannan wurin sau 70 duk wuni. To Allah ce fawailun lil musallin. Da ya ce fawailun lil musallin, ga Hausar mu sai mu ce boni ta tabbata, amma wannan Hausa tana daga cikin raunin fassarar Bahaushe, dan malaman salaf sun tafi akan wailun aƙalla tana da fassara ta kai guda 10. Wailun ta kai fassara 10. Ɓangaren ruwaya Ibn Abbasin ya ce wani wuri ne cikin wuta wanda wuta sai ta nemi tsari da gare shi sau 70 ga wuni. To fa wailul lil musallin, sai Allah ce allazina hum an salatihim sahun, allazina hum an salatihim. Law qala fi salatihim lakana fi salati, da ya kasance ya ce fi sala, to da ya kasance cikin sallah ne suke, a ce an sala, kan sallah su suna da matsala. Sai suka ce mutakasilun lissala sun kasu gida biyu. Akwai wanda kafin ya sallan ne ke da matsala, akwai wanda cikin sallan ne ke da matsala. Na farko, kafin a yi sallan ne ke da matsala, wanda gaba ɗaya ba zai sallah ba sai lokacin ta ya fita. Wannan qat'an kufran, ya kafurta. Yana yi amma sai lokaci ya wuce.
Kuma wannan ijma'an ne na sahabbai, duk sahabbai waɗanda suka fi ruwaya hadisai dukansu sun tafi akan duk wanda an mutakasilun lissala, wanda bai sallah sai lokacin ta ya fita, ya kafurta. Wata in aka ce ka kafurta fa ka bijirce ma Allah da Hausar Bahaushe. In aka ce ka bijirce ma Allah, ya yi sauƙi a ce ma ɗan bidi'a. Duk wanda kaga ɗan bidi'a ɗan iska, wallahi ya yi sauƙi da bidi'a da a ce ma kafirin Allah. Kalmar yawon da take ga bakinmu ya sa muka rina ta. Shi yasa Balarabe da ka ce mai kaɗai ce mai Allah ya isa, wallahi duk bannar da aka yi ya batta. Duk bala'in da ka sa a ce mai kafiri, ya fi son haɗe sama da ƙasa da ka ce mai kafirin Allah, dan ya san matsalar wannan kalmar. Amma mu kuma yanzu kalmar ta zama gaban za. In ma ka zo za a yi mata amarya za a buki, ka ce ba ku yi sallah ba kun kafirta, sai a ce to tun da kai ka kafu ka adda musulunci hisan mu cikin na ubanka na. Duk maganganu za a ta kaɗo ma na banza. Kuma duk wanda ta bar sallah ran dan ran ɗaurin aurenta, abu ne fa wanda sai an yi zama gyaran matsalar ta, ba ƙaramar matsala ba ce za a gyara, dan akwai istihza'i ciki. La tastahzi la ku ka la ta'tadiru ko faqad kafartum ba'da imanikum. Ko riga kun kafurta ai tunda kun yi magana. Yace ai ku bari kai rana guda ta, ko Allah ya san akwai uzuri. Kaga wannan kalmar ko Allah ya san akwai uzuri, ni in ni aka kama irin shi ko sai an zane shi bulalan mazinaci za a mai gaskiya. Na farko wallahi ya rina mutane wayo, wulaƙanta ka za a yi kai ba za ka wulaƙanta Allah wai sai a ko Allah ya san muna da uzuri rana guda ta. To kaga suka ce an sala akwai wanda cikin sallan ne matsala. To kaga inda aka fi kama mutane nan, bayan ka gama gyara alwala, ka gama gyara tsalki, ka gama gyara duk abin da aka kawo. Ƙur'ani kashi 98 na ƙur'ani da ya kama sallah duka ya kama suna aqimis sala wa aqimus sala, aqimis sala wa aqimus sala. Duk haka ƙur'ani ya kama su. Wasu ruwaya aqamus salata, duk haka ya kama su. To wannan kama malamai suka ce to ita ma za a rarraba ta. Na farko kama tsai da sallah, ko dai ka tsai da ita ba ta faɗi ba, ko wace ka riƙe, ko kuma ka tsai da ita in ka zo tsayuwa ka cika ƙa'idarta. Abdurrahman shi yana ganin ma in ka zo cikin sallah aka ce in an yi motsi kana iya jin motsin da aka yi sallah ka babu ta. Shi fahimta shi kenan. Wanda shi wannan kaga an ce a ɗau fatawar shi ba ko a da sallah ba. Kuma sallah fa in kuka duba ta ginshikin sallah akwai wannan matsalan, saboda hadisi wanda ya sallah zamanin manzo Allah. Akwai malaman da suka kan wannan matsalan, ba fa karaman matsala bace wannan hadisi. Akwai hadisin da ya kafu akan shi, ya ce dalilin shi akan wannan fatawar da ya ba da, manzo Allah akwai sahabin da ya zo ya gama sallah, manzo Allah ya ce irji fa salli fa innaka lan tusalli. Ya ƙara ya ce ka koma ba kai ba, ya koma ya ce ka dawo ba kai ba. Da ya dawo matsalar ba wai sallar bace bai cika wada ake ba, a'a manzo Allah ya ce thumma marka hatta tatma'inna raki'an. Wannan tatma'inna duk gaba sai da ya ce hatta ta'tadila qa'iman. Yanzu ko ga salle mu an taso da ruku'i ba a zama mu'tadil, ko wace gaba ba ta dawowa ga jikinta da miƙewa da tafiya, kaga ba ta tsayu ba, bai cika ka'idar da wannan hadisin ya kawo ba. Shi yasa daga cikin farillan sallah akwai itmi'inan, akwai natsuwa cikin sallah. To natsuwa ce babu yau, ai ba ma motsi ba. Wani ko ga sallar da kaga duka ta tashi ne, ka san wanga akwai duniyar da yake saman ta, jikin ɗaya na ka sallah, ba sallah ba shi ake, ba sallah ba ce yake. To dole a kabbata kana gaban Allah ne, saboda hadisin da aka kawo manzo sallallahu alaihi wasallam na Abi Huraira ya ce duk lokacin da bawa yayi kabbara, Allah zai ce, ya ce alhamdulillahi hammadani abdi majjadani abdi asna alayya abdi. Allah zai fuskanto ka, amma in ka juya Allah zai ce shi ma to ya juya gare ka, za a sa hijabi tsakaninka da Allah. Shi yasa cikin sallah akwai wasu abubuwa waɗanda ka sa a zauna lafiya ga al'umma, akwai waɗanda in ba a cika su ba ka kawo rikici tsakanin al'umma. Saboda darajar daga sallah ya sa sallah ɗai ka haɗa kowa na duniya wuri guda in za a yi ta. Duk shi ya ku duk waɗanda ake sallah ku dai za ku zo ku yi ta. To ƙarƙashin sallan nan da kuke yi akwai wasu ibadat da in kun cika za ku zauna lafiya don falalarta. Sannan ƙarƙashin sallar da kake za ka samu arziki. Ya ce wa'amur ahlaka bis salati wastabir alaiha la nas'aluka rizqan, ya ce nahnu narzuquk. Allah ya ce ka je ka umurci iyalinka su yi sallah, mu ba za mu tambayi ka ba, mu za mu azurta ka. Sai suka ce to duk mai san arziki sallah zai mayar ma hankali. To sai aka dace da wannan ina na sallah, natsuwa da ake buƙata cikin sallah. Dole in bawa ya zo zai sallah yana gaban wanda ya sama da ƙasa ne.
To ana buƙatar ya tsome ka san irin ibadar da zaka ma Allah dan ta karɓo, saboda Allah baya buƙatar kasratul a'mal, yana buƙatar me? Yana buƙatar baqa. Inna Allah yakrahu, yan Allah na ƙin ayyukan da za a fara a tsaya, yafi buƙatar ayyukan da za a daɗe ana yin su. Yuhibbu ma'aliyal a'mal wa yakrahu safsafaha. An fi son in zaka yi ka daɗe kana yi, ka jima kana ibada, ba da ka zo ka buga da gudu ka fita da gudu ba. Da malayin ka kirgu sahabbai da tabi'ai da salafun salih, sai kaga mu kawai muna bubbugawa ne muna ɗagawa, ba mai ma hankali muka yi gare ta ba. To akwai itmi'inan, ana son natsuwa ga sallah fa. Shi yasa ma ai tazyin na masallaci wannan yana da gaskiyan alamomin tashin kiyama, a gyara kawan masallaci, saboda in an zo kala tana ɗauke ma mutum hankali da ya tsaya yayi ibada da kyau. Shi yasa to masallatan duk ƙawatar su da aka yi sa hankalin motaran tafiya yake drawing. Ba a sun sallah da drawing. Yau ku daddumomin mu da tabarmin mu ka duba har drawing din gunki suna da wasu cross ne ma an ka duba cikin su. To wannan ba wai an ce bid'a ko yana da alaka da wani ɓangare na haramun, amma za a dubi irin halin da jama'a take fama da shi. Yanzu in ka ce duk tabarmar da drawing ko kafin da drawing a ɗauke, ai akwai matsala ku dan ko shi ya ku kasa kowa zai koma wa sallah yau. Illa dai matsala ce mai ƙarfi gaskiya. Na cimma wani ɗaya daga cikin malaman salaf ya taɓa tattauna matsalan sosai, illa dai yanzu ba mu kai lokacin ta ba. In Allah ya gwada mana rana za mu ɗauko ta sai mu warware ta. In mun cimma sallah da irin wannan drawing ɗin haramun ne, dole za a nemi wata mahita wadda za a koma sallah kanta. Amma dai akwai iskali saboda hadisin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ma wani sahabi a ɗauki rigar na a mai da ita ko faqad shaghalatni ani salah, cikin Umdatul Ahkam ya ce wannan a ɗauki rigar na ta shagaltar da ni daga sallah, aka mai da rigan. To kaga rigan drawing gare ta. In ka duba kuma tabarmin da muke sallah da dadduma drawing ne, asalin gunkin drawing, wani fulawa, wani drawing din kaya haka da suke sawa da wani, in ka duba ma gunki ne tsaf aka tsara. To wannan kuma gara kai abin da bashi da wani drawing saman shi. Allah ya samu dace. Akwai drawing din masallatai, shi ma na daga cikin alamatu sa'a, kuma alamatu sa'a alwusta kamar wanda suka kawo ayi drawing din masallaci a ƙawata shi, rubuta aya ga masallaci, wannan khilafan lissunna, ya saba ma sunna, ba shi daga ciki. Kowa kowa ya rubuta ba shi ciki, saboda aya ba a yi ta dan a rubuta ta ga masallaci a karanta ba. Ƙur'ani ba a yi shi dan haka ba. Sannan ba shi da gaskin darajantar da ƙur'ani ko girmama shi a rubuta shi ga masallaci. Darajantar da ƙur'ani da girmama shi a yi aiki da shi. Dan ka karanta har yana zuba ga bakinka, in dai ba tare da aiki ba, ba shi ka sa ka shiga aljanna ba. Amma wanda ya aiki da aya guda shi daraja har ga Allah. Dama aikin ne ake buƙata, ba wai yawan tara kaya ko makamancin haka nan ba. Allah ya samu dace. Ita sallah da aka tashi wajabtar da ita sai da aka yi mi'raji. Malamai suka samu ikhtilaf ga maganar Isra'i da mi'raji. Akwai 'yan bid'ar da ka buki sai su ce bukin daren Isra'i, wannan bid'a ne, kuma bid'atu takfir, saboda suna wasu abubuwa na shirka cikin ƙarƙashin shi. Wannan 'yan ɗariƙa kuma ko gefen ɗariƙa maturidiyya suna wani buki suna ce mai Lailatul Mi'raj, wannan Lailatul Isra'i wal Mi'raj, wannan ya saba ma sunna. Amma Isra'i ɗaukan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa Baitul Maqdis, Mi'raji ɗauka ta da Baitul Maqdis zuwa sama, su a ƙa'ida ta farko. Fahimta ta biyu suka ce Isra'i ɗaukan manzon Allah da Baitul Maqdis zuwa sama, Mi'raji da sama zuwa dawowa ƙasa, shi an mi'raji. Allah ya sa muna tare wannan. Kowa ya riƙe ko? Masha Allah. To inda sabanin ya ƙara ƙaruwa, shin manzon Allah da jikin shi aka tafi sama ko kuma a'a ruhin shi aka ɗauka? Allah ya sa ku ya gano da aka yi. Tunda sama aka ɗauka aka tafi da shi. Yana kwance yana bacci, ma aka kwankwasa mai ya buɗe, mala'ika Jibril sai ya shigo, ya zo da wata dabba da suna Buraka. Buraka ba ta kai ga doki ba, amma ba ta yi ƙasa ga jaki ba, ba ƙarama ba ce, medium ce haka. Ita haka dabba take, Buraka a sunanta. Duk inda ganin ta ya kai nan kafarta za ta taka. Dabban mala'ika Jibril kenan, ita yake hawa. To kaga ba abin mamaki ba ne in ta tashi dan nan zuwa sama ta dawo dare guda, ba za a yi mamaki ba. To haka kuma ta sauka, manzo Allah ya hau, da ya hau har irtajafa ta dan girgiza haka, yace ki dakata, wanda a saman kifa shine sayyidul alamin, shine shugaban gaba ɗaya talikai na duniya. To saboda haka ki kwantar da hankalinki, wanda ya hauki shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk da wannan ruwayan wasu na da iskali akan ta. To dai akwai hadisai, kafin mu ci gaba, akwai hadisai da yawa da Ƙarƙashin wannan Isra'i da Mi'raji sun ci karo da sunna. Sai a ta kawo wa ai da ya zo sama ya cimma wasu mala'iku waɗanda su za a ce ya cimma wasu mala'iku kansu gaba ɗaya ya yi kamar na zakara ko daren Isra'i da Mi'raji. Wannan ba shi daga cikin abun nan na Isra'i da Mi'raji gaskiya. Sai a ce ya zo ya cimma wasu 'yan mata suna ta lailayi ko suna ta lailayi da gashinsu suna waƙa cikin wuta. Wannan ya ci karo da sunna, ba shi daga cikin hadisan da aka kawo wa. Aka kawo akwai wasu na nan wani wa'azi na ji kamar muryar namiji kamar ta mace, ku ji shi da yawa ana cewa sannan ya shiga sama ya shiga wuta, ya ce sannan na shiga wuta, da na shiga wuta na ga abubuwa da yawa. Sai a ta kawo wa ya ga wasu mutane, ya ga wata jama'a, ya ga wasu 'yan mata, ya ga wasu na buki. Wannan duk ƙarya ce gaskiya, waƙa ma suke kawa. Wannan ba shi daga cikin sunna fa gaskiya, ya saba ma abun nan. Sai dai in aka tashi hadisan Isra'i da Mi'raji daban suke. In an tashi kuma hadisi ne wasu ya tabbatar da su, wasu kuma hadisi ya kore su. Amma da aka tashi daga shi daga nan takawar da ta yi sai ta isa zuwa sama. Amma saman da ta isa kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai ji lokacin da ta ɗaga ƙafa ta taka ba, shi dai kawai ya tsinci lokacin da malaka Jibril ya kwankwasa sama a buɗe. Sama ga kala mu muka duba da nan blue ce, sky blue ce, amma sama wace kala, baka ce ko fara? Fara ko baka? Kullum ne sai mun gata. Kamar ba matsala. To ya kwankwasa sai a buɗe ƙofa. Malaman scientific, ko riƙe wannan, malaman scientific ba malaman salaf ba ko hadith, scientific. Scientific baki in yayi nisa gare ka ya ja akalla thousands of kilometers, to za ka fara ganin shi ya zama sky blue. Sai suka ce sama gaba ɗaya baka ce duka, amma scientific malamai zan gefen su ne. Malaman salaf dai ban taɓa haɗuwa da wannan matsala gaskiya, sai dai in wani ya tashi ya je bincika, inda ba kan aikin da muke ba kenan. Da ya zo a kwakwasa ya ci mu mala'iku sama ta farko, ta biyu, ta uku, ta huɗu, ta biyar, ta shida, ta bakwai. Sama ta farko in za a haɗa saman na ƙasan nan tamu ta farko da ta biyu da ta uku da ta huɗu da ta biyar da ta shida da ta bakwai, wannan ƙasar tamu a haɗa ta wuri guda, a haɗa ta biyu, a haɗa har ta bakwai duk wuri guda. In aka jefa su cikin sama ta farko duka, a haɗa ƙasan nan tamu guda bakwai a ɗauke su duka a jefa cikin abun nan, kamar ka samu tifa ta yashi, ka samu ƙwarar gero ka jefa, to kamar haka za ta faɗa. Kaga in ka ɗau ƙwarar gero ka jefa cikin tifar yashi, kana ganin shi? A sai ka nemai kai. Wato Allah na da halittun da shi ɗaya san adadin su. Wa ma ya'lamu junuda rabbika illahu, shi ɗaya ya san adadin sojojin da ya tara. Shi yasa lokacin da wannan mutanen Annabi Lut da suka saba ya aka yi da su, ai mala'ikan da ya zo haka ya ɗaga su gaba da sai da mala'ikun sama ta farko suka ji ƙarar kukan dabbobinsu, sannan suka kifar da su da hannu ma ya musu haka. Kai malam, ya kai ga Allah? Shi sa kawai inda ya baka ka rayu ka rayu, tashi kashe ka ba wanda zai hana. Wallahi duk ɗan iskan da ka rayuwa Allah ya bashi. Duk mai ganin ya kai gashi ga hanya. To su wannan fa ba ƙarfin da ba mutanen Samudawa ya suka yi. Allahn da as-sama fa suka ce to duk wanda ya isa, sun kashe annabin, duk wanda ya isa ya zo a buga da shi. Wa'adan wa Thamud ko Allah ya kawo su kusan so da yawa ya kawo tarihinsu, amma cikin izu 5 kamar ya kawo tarihinsu ko cikin suratu kamar Fajir ta ko kamar Alhaqa ce, kazzabat Thamud wa Adun bil qari'a, ma sha Allah, kazzabat Thamud, ya kawo tarihinsu Samudawa da yawa, muna cewa Samudawa. To su da suka gama kashi suka ga suna da girma, dan da ake kawo tarihinsu, in ɗaya tashi daga cikinsu an zai dafa kifi sai dai sa shiga hannu sai mai haka, saboda nisan da kusan da gare da rana, sai ya gama soyuwa sai ya ji shi. Kaga suna da girma sosai. Allah ya yi su giant, suna da girma ƙwarai, dan da duwatsu suke gidajensu. Wannan Isra'iliyat ne, amma bai ci karo da hadisi ko aya ba. Allah dai ya kawo tarihin su, girman su, Isra'iliyat aka kawo. To da dutse suke fasa duwatsu sai su gidajensu ciki. Mutum zai iya tafiya shekara 40, in ka zo sai a ce ma aiko ga cinye shi can, saboda tsawon da gare su.
Suka sa girma suka ce to in dai Allah ya isa su fito sai a kwama ko? Malam, da Allah ya tashi turo wasu security nashi, sai ya haɗa mala'ikan duwatsu da mala'ikan iska, su kaɗai aka bari. Malakul mauti fa na can sama bai sauko ba, Jibril bai sauko ba, Israfil bai sauko ba, Mika'il, duk babu su cikin waɗannan fa. To Jibril, mala'ika Jibril yana da fuka-fuki 600. To girman shi ɗaya duniyar ne yana mata haka ya kifar, amma aka sako mala'ika biyu kawai, mala'ikan iska da na dutse. Manyansu suka zagaye gida, da suka zagaye gida gidajensu, wasu suka zagaye garuruwa, mata sai suka zo tsakiyar gida suka zagaye irin ƙananan gidaje haka da makamansu. Wa ake jira a faɗa da shi? Allah. Shi sa duk 'yan iskan nan duk a rabu da su, akwai mai sama. Wallahi Allah ya san maganin su. Amma da Isra'iliyat ne, ba shi karo dai da sunna ba, duk da akwai ayoyin da na gwari wasu daga cikin haka. Wallahi malam, da yake Allah wanda ya ga dama, ya fa'alu Allahu ma ya sha. Me yin wanda ya ga dama ne. Kuma Allah ya kasance mai rahama, dan kai ka san saboda rahama Allah har su kashe wanda aka turo gare suka kashe mutane da yawa wanda aka turo gare su. Kuma har mutum ya yi shirin yaƙi wanda da kace ya zama ƙasa ya zama, duk Allah ya basu. Amma saboda Allah ya gwada musu ƙarfin mulkin shi da ikon da ya tara, limanil mulkul yau lillahi alwahid alqahhar. Kana riƙe da mutum da makami, za ka ga kawai ya yi sama, sai ga dutse ya haɗe shi, kai ya cire, kafa ta fita. Kana tsaye, kana tsaye. To malam, nan Allah bai sauko ba, kawai mala'iku biyu ya bari da wannan aikin. Allah ya samu dace. Shi yasa wallahi mutum duk wanda ya ga yayi ma Allah iskanci, na baya sun ninka shi. Duk wanda ya ga ya ibada, na baya sun wuce shi. Kawai dai kai iya wanda zaka iya taka ibada, amma akwai waɗanda sun ninka ka wurin iskanci da ibada. Tunda in ka kamu tarihin su wannan sarkin, ina su Hirakal, ina su Nimrudu, wanda ya haɗa runduna, shi ya ja ya fili ya ce Allah ma saku buga in buga za a yi da Allah. To shi ya ƙare, sai Allah ya kashe kowa, aka bar shi ɗaya tsakiyar fili, ku gawa duk sojoji ne ƙasa. Allah ya samu dace. Na jin kuma insha Allah da za mu dakata. Fa subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum.